Da musiba da bala'i irin na kiyama, kai muminin ma sai ka shiga wani hali, an kai ka bango kawai gani kake dan wuta ne kai. In aka kai wannan bangon, sai manzo Allah ya ce wa ana mubashiruhum, ni ne zan faranta wa halittu rai, in ce kowa albishirinsa, kowa ya kwantar da hankalinsa, kowa ma dan aljanna ne. Iza ayisu, a lokacin da suka ɗebe tsammani, annabi ce ni ne mai faranta musu rai. Sannan sai manzon Allah ya ce liwa'ul hamdi yawma izin biyadi, tutan nan ta hamdu a ranar tana hannuna, in ji manzon Allah. Sannan sai ya ce wa ana akramu waladi Adam, kai duk ƴaƴan Adamu gaba ɗaya ba mai daraja ta, in ji annabi. A larabi a gurin Ubangiji na, a ƴaƴan Adamu kaf ba mai daraja ta, haka annabi ya ce. Tawari'u irin na manzo Allah, sai ya ce wala fakara, amma ba na faɗa dan alfahari ba. A wata riwayar sai yake cewa ai hatta aljannan wa ana awwalu man yuharriku hilaqal janna, ni ne farko wanda zan je in kama ƙofar aljanna in girgiza a buɗe. In an buɗe, a wannan ruwaya sai ce fa yudkhilu ni ha Allah, Allah shi zai shiga da ni aljanna. Wa ma'i fuqara'ul mu'minin, tare da ni akwai talakawan mu'mine, tare za mu shiga aljannar da su. Ashe kaga hatta aljannar ba za ka shige ta ba in ba annabi ya buɗe ba. To wannan yawa a taƙaice irin girman matsayi da Allah ta'ala ya ba annabi kenan, wannan a taƙaice. To me irin wannan maqam sai Allah ya ga dama sai ya ba da shi ta hanyar bani Adam, ya zo mana Adam kuma ya fito mana ta hanyar haifuwa. Sai Allah ya shirya masa iyaye guda biyu, kamar yadda kowa yake da iyaye guda biyu, shi ma sai ba shi iyaye guda biyu, da mahaifi da mahaifiya. Allahu akbar. Kowa zai tinkaho da iyaye, daraja ta iyaye. Yanzu kowa zai iya cewa ni dan aure ne, ni dan sunna ne, dan halas, ina da uwa da uba. Kowa zai ce haka. Kuma duk wanda zai ce yana da uwa da uba, ba wanda zai so a wulaƙanta mar uwa ko uba. Duk ɗan arziki ya san darajar baban shi, duk ɗan arziki ya san darajar mahaifiyar shi. Sannan haka duk ɗan arzikin da ya san darajar mahaifan shi, to ta wannan hanyar ne kuma zai bulle sai ya gane darajar mahaifan wasu. Idan kana da baba, dole ka san darajar baban wani. Idan kana da mahaifiya, dole ka san darajar mahaifiyar wani. In ka girmama babanka, to za ka iya girmama baban wani. In ka girmama mahaifiyarka, za ka iya girmama mahaifiyar wani. Amma in ka ga mutum yana cin mutuncin mahaifin wani, to zai iya cin mutuncin baban shi. In ka ga mutum zai iya cin mutuncin mahaifiyar wani, to zai iya cin mutuncin mahaifiyarsa da ta haife shi. Ai shi ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku kiyaye, yana daga kaba'ira zagin iyaye. Sai sahabbai suka yi mamaki, suka ce ya Rasulullah, ta yaya mutum zai zagi iyayen shi? Sai manzo Allah ya ce i hanya ce ɗaya, ya subbu rajulu abar rajuli ko ya subba ummuhu ya subba abahu. Mutum ne zai zagi baban wani, yana zagin baban wani, shi ma in ya zage shi ya zagi mahaifiyarsa da baban shi, bai sani ba. Da zaran ka zagi wani, da ka zagi wani, to ka zagi iyayenka. To wannan zai iya nuna mana sanin darajar iyayen wani, to shine sanin darajar iyayenka. Wulakanta iyayen wasu shine wulakanta iyayenka naka na kanka. Sannan idan muka kula, wannan amu sauran mutane kenan haka fa. To da Allah ya zo yana magana akan annabawa, yanzu mu dubi annabi Isa, hanyar da aka bi aka samar da shi ta mahaifiyarsa na Maryam. Mu dubi annabi Zakariya,